Ya tsayu da farillai kuma ya biyo baya da nafilfili, to Allah zai so mutum. Kuma idan Allah ya so mutum, mun ji ga abin da zai faru. Allah zai zamo jin mutum, zai zamo ganin mutum wanda yake gani da shi, da jin wanda yake ji da shi. To cewa Allah zai zamo jin mutum wanda yake ji da shi, ma'anar shi shine Allah zai taimaki mutum, zai ma mutum gamdakatar. Duk mafi yawan abin da mutum zai rinka ji, to abu ne wanda Allah yake so yake yarda da shi. Mutum ba zai koma yana ta saurare da jin abubuwan da Allah baya so baya yarda da su ba. Dan mutum har Allah ya so su, zai taimake shi akan haka. Don haka yana cikin alamar da kake iya lura kai da karan kanka ko wani, ka gano alamar Allah son Allah gare shi ko rashin wannan. Me kake saurare kai kullum? Kiɗi da waƙa ne gaban ka? Kullum annamimanci, gulma, kaza kaza shine gaban ka? To akwai alamar tambaya cewa baka cikin wanda Allah ke so. Idan mutum yana cikin kullum sauraron wa'azuzzuka, kira'o'i da kalmomi da maganganu da Allah yake so yana yake yarda, to alama ce ta Allah yana son mutum. Allah zai dace da mutum ga irin wannan. Za a ga mutum duk inda ake jin wani abin da yake saban Allah ne, shi da kai ne baya so, kuma abin bai burge shi, bai jin daɗi ne, bai sha'awar shi, ba abin da ya dame shi. To sannan cewa kuma Allah zai zama ganin mutum wanda yake gani da shi, shi ma ma'anar shi shi na Allah zai taimaki mutum. Mafi yawa abin da mutum zai kalla, to mafi yawa abin da Allah yake so ne yake yarda. Ba a ce duka ba, dan adam ba zai gushe ba yana saba ma Allah ta gefen ji da gefen gani, amma mafi yawa abin da bawa zai kalla, to za ga abubuwa ne wanda Allah yana so kuma yana yarda da su mafi yawa. Idan mutum kaga abin da yake mai da hankali gare shi shine kallon abin da Allah baya so baya yarda da shi, to an samu matsala. Akwai alama ta cewa Allah baya son wannan ba. Kullum kai abin da ke kallo fina-finai kawai, fina-finai da na Hausa da na Turanci, Lagos film, Kano film, ga kana American film, Chinese film, menene, kullum fina-finai kai kallo inda ake tsara ƙarairayi ba gaskiya ba, inda wani lokaci su fina-finai ma cin mutuncin addini ake yi, cin mutuncin Allah ma ake cikin wasu, a ci mutuncin manzon Allah, a ci mutuncin addini, a ci mutuncin bayin Allah na gari. Gari su kenan abin kallo gare ka. Kaga an samu matsala. Kullum sai zama bakin ya kana kallon ɗiyan mutane da matan mutane da sauran da sauransu, shi ne ya aiki kawai. Kaga akwai matsala cikin wannan, illa ce ƙwarai da gaske. Allah madaukin sarki ya tsare. Cewa wa yada hullati yabtishu biha, Allah zai zama hannun bawan in ya so shi wanda yake jin da ita, shi ma ma'anar shi irin wa'ancan. Allah zai taimaki bawa duk abin da zai damka, duk abin da zai riƙa ya kama a hannu ne, to abu ne wanda Allah yake so yake yarda da shi mafi yawa. To Allah zai taimaki mutum akan wannan idan Allah ya so bawan shi. Idan Allah bai so bawa ne kuma a cikin wannan ake sa hannu ga abin da yake haramu, sa hannu a hana wani haƙƙi, sa hannu a canya haƙƙin wani, sa hannu a kori wani, sa hannu a gallaza wani ko ba akan haƙƙi ba, sa hannu a saci kayan wani, sa hannu a riƙa wance, a kama wance, a yi kaza. To kaga wannan alama ce ta cewa Allah yana kin bawan da ke da irin wannan. Cewa kuma Allah zai zamo kafan mutum wanda yake tafiya da ita, shi ma kamar wayanci. Idan Allah su ba zai taimaka mai, mafi yawan wuraren da yake zuwa da kawafu ne, to wurare ne da Allah yana son a je kuma yana yarda da wannan wurare. Mafi yawa za su zama haka. Mai don kaga bawa kullum yana zuwa, mafi yawa inda yake zuwa wurare ne da Allah bai so baya yarda, an samu matsala. Alama ce da kake iya gano cewa Allah na son ka ko baya son ka. Kaga an samu matsala. Allah ya tsare. Cewa wala in sa'alani la u'tiyanna, wallahi in ya roƙe ni zan bashi. Cewa da aka yi in ya roƙa zai ba da, ba duk roƙo ba ne. Akwai abubuwan da in bawan duk da